قرآن ربي، قرآن ربي هدى ونور لكل قلبي.
نشيدة القرآن.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
محمد جاء بالرسالة، يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حوى.
سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aron rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, 9 daren 10 ga watan Jumadal Ula, da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 3 ga watan 12 miladiya 2022 in ya inganta. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai ta muna nan a wannan sura, Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta nawa? Na'am? 261. To, aya ta 261, alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله، مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل سنبلة 100 حبة، في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم.
Ahsanta. Kafin mu je ga bayanin abin da malamai suka rubuta na tafsirin wannan aya, akwai tambaya da aka rubuto. Tambaya ta farko ta ce, malam, daidai ne sanya ma yaro suna Abdul Jalal, tunda Allah subhanahu wata'ala ya kira kanshi da Dhul Jalal, Dhul Jalal, ko kuma sai dai a saka Abdul Jalil? Abdul Jalal ba Al-Jalalu baya cikin sunayen Allah madaukakin sarki. In can Allah su tabbata a gare shi. Kenan sai dai a sa Abdul Jalil ba Abdul Jalal ba. An gane? Tambaya ta biyu ya ce abin da ya faru da Annabi Ibrahim na jayayya da wannan sarki da kuma yanda Allah ya yarda da wa'innan tsuntsaye, za a iya fahimta cewa a tarihi na sarkin ne ya riga faruwa sannan na tsuntsayen, tunda haka Alƙur'ani ya jera su? Ba wani dalili da ke nuna haka. A ce sai da wannan, to ba wannan dalilin a cikin ayoyin. Domin Allah maɗaukakin sarki ya dai kawo ne a matsayin misali, amma wanne ya fara faruwa wannan sai dai a koma a nema mishi dalili na musamman. An gane jama'a? Ko maganar walahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim.
Misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a tafarkin Allah kamar misalin ƙwayar hatsi ne, ƙwayar hatsi ce wacce take tsirar da zangarniya guda bakwai. A kowace zangarniya akwai ƙwayar hatsi guda 100. Allah yana ruɓanyawa wanda ya ga dama. Lallai Allah mai yalwa ne kuma Allah masani ne. Malaman tafsiri suke cewa wannan ayar tana da alaƙa ta kai tsaye da ayar da ta fara magana game wal kafiruna humuz zalimuna, sai ayatul kursi ko? Babban malamin tafsiri Ibnu Ashur ya ce wannan ayar an ƙulla alaƙa ne da ita da waccan ayar. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce munasaba, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci kissar wannan bawan Allah wanda ya biyo ta wata alƙarya, mutanen cikinta sun mutu, gine-ginenta sun, ya ce ya za a yi Allah ya raya wannan gari bayan ya mutu? Mun tuna wannan kissar ko? Da kuma kissar Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda waɗannan kissoshi guda biyu dukansu kissoshi ne waɗanda suke nuni zuwa ga yanzu in an yarda cewa idan an mutu za a sake raya mutane domin a yi musu hisabi. To daga cikin irin abubuwan da ke amfanar bayi a wannan rana, ranar tashin alkiyama, shine sai Allah ya ambaci wannan ayar dan ya nuna wa bayinsa irin abubuwan da za su iya riska su taras su same su a gidan lahira. Wannan aiki kuma shine ciyar da dukiya da kashe ta akan tafarkin Allah Maɗaukakin sarki. Hakanan Allah mabuwayi da ɗaukaka bayanin kissar waɗanda suka fito daga gidajensu saboda gudun mutuwa, su dubban dubata. Allah Maɗaukakin sarki kuma da ya kawo wancan kissar sai ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu lahu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwansu gaba ɗaya. Faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum, sannan ya raya su. An gane? Da Allah ya kawo wannan sai kuma ya kawo man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, ina wanda zai baiwa Allah Maɗaukakin sarki rance, rance wanda yake mai kyau. Sannan Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ba da kissar Annabi Dawud a wannan yaƙi da aka gwabza, da yadda Allah ya taimake shi ya kashe Jaluta. Sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce walau sha Allahu maqtatalu, a wancan kissar kenan. Sai kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Mun gane wannan? Kamar Allah shine aikin sa na alkhairi, kuma daga cikin ayyukan alkhairi akwai ciyarwa ko kashe dukiya akan tafarkin Allah Maɗaukakin sarki, domin a lahira ne, a nan gidan duniya ba a bayar da irin wannan sakamako. A lahira ake bayar da irin wannan sakamako, har Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. An gane jama'a? Sai Allah ya kawo wannan ayar ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin mutanen da suke ciyar da dukiyoyi saboda Allah, kamar habbatin, kamar misalin ƙwayar hatsi ce. Idan aka ce misali, masal a larabci, to ana nufin shaba ko kuma ana nufin sifa. An gane waɗannan? Amma da Allah Maɗaukakin sarki ya ce masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya, sai ce me? Kamasali rihin. Wannan shabahu ake nufi ko sifa ake nufi? Shabahu, dan an kawo almasal, an kuma kawo almumassalu bihi, an kawo misalin, an kawo abin da aka buga misali. Ce Muhammadu kamar wane ne, in an ce masal a nan sifa ake nufi ko kuma abbawo masal din bai kawo wanda aka buga misali.
Da aka buga misalin akan ya kawo kuma wanda aka buga misalin da shi, yana nuna cewa akwai kamanceceniya kenan. An gane? To da Allah ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin, sune kai bari ku ji, mutum ya ɗauki dukiyarsa fi sabilillahi ya kashe ta a hanyar da Allah Maɗaukakin sarki yake so kuma yadda da wannan hanyar, to kamar misalin mutumin da ya ɗauki hatsi ne ya tafi ya samu shararriyar gona tsaftatacciya, lafiyayya, mai ingantacciyar ƙasa, ga kuma ruwa isasshe. An gane jama'a? Ya tona wannan ƙasar, ya saka wannan ƙwayar hatsin. Ka cire ₦1,000 ka bayar fisar da masara guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a kowace zangarniya an sami goyo na masara wanda yake ɗauke da ƙwayar masara guda 100. Nawa kenan? Nawa? 700. Ka shuka nawa? Ɗaya. Ka samu nawa? 700. Wannan Allah ya buga wannan misalin ga waɗanda suke ciyar da dukiyansu saboda Allah Maɗaukakin sarki. Bulatin mi'atu habba, sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Allah yana riɓanya ma ladan fiye da 700 ɗin liman yasha'u, ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa. Wanda riɓanya lada yana kuma wanda shi kansa ka ba dukiyar, a wurin da ka bayar da dukiyar, da kuma halin da ake ciki a lokacin da ka bayar da dukiyar. Duka waɗannan suna cikin abin da Allah yake dubawa ya ƙara ruɓanya lada sama da yadda zai ba wani mai irinka, mai irin wannan ciyarwar ko kashe dukiyar, amma kuma yanayin shi ba irin naka ba ne. An gane jama'a? Wanda yake da ₦1,000 ya iya cire ₦300 ya ba da wanda yake da 30,000 ya cire ₦1,000 ya bayar, wanne ya fi yawa? Shi mai 300 ya cire 30% ne na. Mun gane? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Waɗannan manya lada sai ce liman ya sha'u, ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'a, Allah mai yalwar arziki ne. Yalwar Allah Maɗaukakin sarki a komai na Allah mayalwaci ne, a komai na Allah Maɗaukakin sarki wadatacce ne. Allah Maɗaukakin sarki a iliminsa wadatacce ne, a arzikinsa wadatacce ne, a rahamarsa wadatacce ne, a ne, a falalarsa wadatacce ne, a hikimarsa wadatacce ne, a komai na Allah Maɗaukakin sarki wadatacce ne, kuma alim, masani ne. Shi ya san wanda ya ciyar da irin yanayi da halin da ake ciki. Ja'a rajulun binaqatin makhtuma, wani mutum ya zo da wata raƙuma wacce aka sa mata ragama. Faƙala hadhihi fi sabilillahi, ya ce ya Allah, na kawo wannan raƙumar fi sabilillahi, na bayar da ita saboda Allah. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce laka biha yawmal qiyamati 700 naqatin kulluha makhtuma. Yace wannan raƙumar da na lamunce maka, Allah zai baka raƙuma guda 700 ranar tashin alkiyama, kuma kowace raƙuma da ragamarta. Al-Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Haka nan Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito wani hadisi, manzon Allah ya Allah madaukakin sarki yakan rubanya ta ya ƙara mishi irin ta guda 10, ila 700 dhifin, zuwa rubi har 700. Yace qala Allahu azza wa jal, Allah mai girma da buwaya ya faɗa, yace illa sauma, amma banda azumi, fa innahu li wa ana ajzi bihi.
Azumi nawa ne, ni zan ba da sakamakon azumi, ni zan ba da ladan. An gane? Ana kaɗin ya ruɓanya maka ɗaya ya mai da shi daga 10 zuwa 700. Ana shi kuma Allah kaɗai ya san me zai baka. An gane wannan ma al-Imam Muslim ya ruwaito da Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce inna Allah kataba alhasanati was-sayyi'ati. Allah ya rubuta ayyukan lada ya kuma rubuta ayyuka na zunubi. Summa bayyana zalik, sannan Allah yayi bayanin su duka a fili. Faman hamma bi hasanatin falam ya'malha, duk wanda yayi niyyar aikata aikin alkhairi amma wani uzuri ya hana shi aikata aikin alkhairi din, yayi niyya yayi tsakanin shi da Allah amma bai samu yi ba, indahu hasanatan kamila, Allah madaukakin sarki zai rubuta mishi wannan aikin ladan kamar yayi aikin cikakke. Wa in hamma biha fa amilaha, idan mutum yayi niyya azza wa jalla indahu ashra, wannan wanda ya nufi in aikin alkhairi kenan. Wa in hamma bi sayyi'atin, idan mutum yayi nufin aikin zunubi, aikin barna, falam ya'malha, amma tsoron Allah ya hana shi aikata wannan aikin barnan, kataba Allahu indahu hasanatan kamila, sai a rubuta mishi lada cikakken lada. Wa in hamma biha fa amilaha, idan yayi nufin aikata aikin sabo kuma ya aikata aikin sabo din, kataba Allahu sayyi'atan wahida, sai Allah ya rubuta mishi sabo ɗaya, ba za a rubanya sabon ba. An gane? Wa fi riwayatin wa zada, Allah ma yana iya a ladan da ya bashi din can. Wa mahaha Allahu, idan kuma aikin sabon ne sai Allah ya shafe, bayan yayi nufin aikatawa ya aikata, sai a rubuta mishi sabo ɗaya. Idan kuma ya tuba sai Allah ya ce a goge. Ko sai halakakke din, mutum ya aikata aikin lada ɗaya a ruɓanya mishi har 700, kuma wannan ba gogewa. Ya zo ya aikata aikin sabo ɗaya a rubuta mishi aikin sabo ɗaya, yaya ɗaiɗai za su rinjayi 700? Ai sai dai taɓaɓɓe halakakke ku. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga aikata ayyukan sabo, kar ya bar mu da iyawa ko dabara ko wayenmu. A ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, Allah Maɗaukakin sarki ya ce fi sabilillahi. Me ake nufi da fi sabilillahi? Tafarkin Allah, wanda ya ciyar da dukiyarsa a hanyar Allah. Ina ne hanyar Allah? Malamai suka ce Allah ya jingina wannan hanyar zuwa gare shi, zuwa gare shi za a je. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kira hanyar da cewa hanyarsa ce. An gane? To muminai suna da hanya ko ba su da hanya? Eh, da Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina. Ashe muminai su ma suna da tafarki. To me tafarkin muminai? Me hanyar muminai? Eh, hanyar Allah ce. Su muminai mecece hanyar su? Eh, wannan hanyar dai ita ce hanyar su. To me yasa aka ce su ma hanyar su ce? Dan su ke binta. Allah ka sa mu a cikin muminai masu bin hanyar ka har mu kai zuwa ga haɗuwa da kai. An gane jama'a? Malam Usaimin, Allah ya ji kanshi da rahama, ya ce a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar akwai fa'idoji. Fa'ida ta farko, darbul amsal. Mun ga yadda Allah yake buga misalai alqur'ani. Wa huwa tashbihul ma'quli bil mahsusi. Yadda a nan a wannan misalin Allah ya buga mana abin hankalinka ya fahimta, ya buga shi da irin abin da ture zabi kwashe kwai ne, kai kana ji, kana gani, kana tabawa, kana yi. An gane? Idan an ce za a baka lada, baka san yadda ladan yake ba, ko ka san Wane ne ba zai gane wannan ba? Mun gane jama'a? Daga cikin hatsi da muke da su akwai wanda in ka sa ɗaya yana iya tsirar da tsiro sama da ɗaya ko babu? Kamar me? Eh? Kamar shinkafa. Akwai wacce idan ka sa ɗaya, idan ta fito sai ka ga ta fita da yawa tana haihuwa ko? Eh? Dankali ma yana yin haka? A ai shi dankali baya yin zangarniya. Ina maganan hatsi ne. Tamba ma tana haka ko? To sai Allah ya buga mana misali da wannan yadda kowa zai fahimta ya gane. Kaga idan akwai manoma a nan 20 kai sai da suka ninka mishi riba 200 bisa 100. Idan ka siyo wannan naira 100,000 ne, za mu baka 300 a kai. Usman ya ce an bani ribar da ta wuce haka. Suka ce wallahi ba wannan ɗan kasuwan, ba wannan da zai iya baka wannan ribar. Ya ce to ni an bani. Ka ce to sai mu gani wa zai baka, bari mu ga wa zaka ba. Ya ce a je a raba ma talakawa fi sabilillahi, Allah ya ruɓanya min riba sau 700. An gane jama'a? Irin wannan misalin shi yake yafi kusanto da ma'anar kusa da zuciya yadda za ta fahimce shi. Fa'ida ta biyu, annal qur'ana ala ghayati ma yakunu min al balaga. Kai alqur'ani ya kai makura wurin balaga da fasaha, domin an ce fasaha shine kai bayani yadda kowa zai fahimta ya gane. An gane jama'a? Kuma buga misali yana cikin mafi fito da al'amura fili a bayyane, a san su, a fahimce su, a gane su. Shi yasa Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi, sai ce wa ma yaqiluha illa al-alimuna. Ga su can kuna ganin su misalai nan muna ta buga wa mutane, babu waɗanda suke fahimta su hankalci waɗannan misalai sai masana. Fa'ida ta uku, mun ji falalar ciyarwa fi sabilillahi, domin idan mutum ya ciyar da dukiyarsa fi sabilillahi, to wannan dukiyar Allah yana bunƙasa ta, ya haɓaka ta ga wanda ya ciyar ɗin, har sai ta kai ma ƙwaya ɗaya da ka bayar, Allah zai haɓaka ta, ya ruɓanya ta, ya bunƙasa ta, ta zama 700. An gane jama'a? Fa'ida ta huɗu, Allah ya yi ishara zuwa ga cewa idan za ka kashe dukiyarka, to ya zama akwai ikhlasi a ciki, a cikin wannan aiki. Domin Allah ya ce fi sabilillahi. Idan aka dunkule fi sabilillahi za a bashi ma'ana dunkulalliya, sai a ce mene? Kayi ne don neman yardar Allah kaɗai, saboda Allah ka yi. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Fa'ida ta biyar, mun gane cewa ashe duk abin da za ka ciyar sai ya dace da shari'a. An gane? Sai ya dace da abin da Allah yake so a ciyar. Allah ya ce fi sabilillahi. Idan ko za mu yi wa fi sabilillahi fassara ta dikin-dikin, to abin da ake nufi da fi sabilillahi ya zam kayi kana neman yardar Allah, sannan kuma kayi a irin hanya da tsarin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka yi. Kaga akwai al-ikhlasu, sannan akwai al-mutaba'atu kenan. An gane jama'a? Mun gane? Malam ya ce wasabilu bi ma'ana tariq. In an ce as-sabil ana nufin hanya. Wa tariqullahi shar'uhu. Hanyar Allah ba komai ake nufi da hanyar Allah ba illa shari'arsa. Wal ma'ana, ma'ana a nan, anna hadha al-infaqa la yakhruju an shari'ati Allah. Wannan ciyarwar, kashe dukiyarka da zaka yi, kar ka kashe ta a hanya wajen hanyar Allah. Kada inda za a kashe dukiyar ya zam wuri ne wanda Allah Maɗaukakin sarki bai ce a kashe dukiyar a nan ba. Wal infaqu alladhi yakunu muwafiqan li shar'i huwa ma dhakarahu bi qawlihi ta'ala. Ciyarwa ko kashe dukiya wanda yake dacewa da shari'a shine irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a wata ayar, aya ta 67 suratul Furqan.
Allah ya ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Da waɗanda idan suka tashi kashe dukiyarsu, lam yusrifu, ba sa yin barna da almubazzaranci, wa lam yaqturu, sannan ba sa matse hannu su ki bayarwa yadda ya kamata a bayar, wa kana baina zalika qawama, sun tsaya tsaka-tsakiya. An gane jama'a? Babu barna da almubazzaranci, sannan kuma babu kwange da matse bakin aljihu. An gane wannan jama'a? To idan an ce barna, me ake nufi da barna? Me ake nufi da barna? Yana ɗaukar ma'ana biyu. Ma'ana ta farko, ka ciyar sama da abin da kai kake da buƙata, ka kashe dukiya sama da yadda kai kake da buƙata. Idan a abinci ne, ka girka gwargwadon abincin da za a ci, ko? To amma saboda nuna wadata sai a girka abinci oba, domin idan aka ci aka rage a zo a zubar a waje, masu wucewa ko makota su gane cewa gidan wane akwai abinci. Da ana yin haka, ban san yanzu ba. Ana yi? Sai kaɗan. A mu a nan ba za mu gane ana yi ba, tunda mu nan alhamdulillah an gwace ta ayyuhan nas, bayan Allah mutanen kirki. Akwai ƙasashen da idan lokacin ɗibar amfanin gona ya yi, idan aka kwaso amfanin gonan aka kawo gida, sai a girka abinci, mamakon abinci, a fito akwai fili da ake zubawa, sai a zuba abincin a nan wurin, a ta hawa kan shi ana didima. An gane? Wai abinci ya wadata ke. Wannan israfi ne. Daga cikin israfi, barna, ciyar da dukiya a hanyar da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta a ciyar da ita. An gane? Malam ya ce, wa ma'ana infaqihim fi shar'illahi, ma'anar su waɗannan suna ciyar da dukiyarsu ne a shari'ar, cikin shari'ar Allah, an yakuna zalika ikhlasan lillahi. Da farko dai ya zam suna yi ne don neman yardan Allah shi kadai, wattiba'an li shar'ihi, suna kuma bin tsarin shari'arsa wurin kashe dukiyar. Faman nawa bi infaqihi ghayra Allah falaysa fi sabilillahi. Duk wanda ya ciyar a zuciyan shi, a niyyarsa ba Allah yake nufi da wannan ciyarwa ba, to wannan ba fi sabilillahi ba ne. Mislal mura'i, kamar wanda zai yi dan saboda riya. Rajulun anfaqa fil jihadi, kamar mutumin da yakan ciyar da dukiyarsa domin a je a jihadi saboda ɗaukaka kalmar Allah. Aw anfaqa fi sadaqati alal masakin, ko ya kashe dukiyarsa wajen yin sadaka ga miskinai. Lakinnahu anfaqa liyuqal inna fulanan jawadun, amma yayi ne da a ce kai wani akwai kyauta, aw annahu karim, ko a ce kai wani karimi ne, kawai saboda wannan yayi. Hadha laysa fi sabilillah. Malam ya ce wannan ba fi sabilillah ba ne. Wala yahummuhu an yaqbala Allahu minhu, shi bai damu ba, shi dai yayi tunda an gani an yaba, ko Allah ya karɓa aw la yaqbal, ko Allah kar ya karɓa, shi ba matsalar sa bace. Almuhim indahu, shi dai muhimmi a wurinsa, annahu yuqalu inda nasi innahu rajulun karimun aw jawad. A wurin mutane ai ta labarin shawana akwai karamci, akwai kyauta. Mun gane wannan fi shar'in lahi kenan. Wa amma an yakuna ala hasabi shari'atin lahi, wancan shine fi sabilillahi al-ikhlas, ya zam ana yi ne gwargwadon shari'ar Allah. Fa in anfaqa fi wajhi la yarda Allahu bihi, la yarda bihi Allah, fa laysa fi sabilillahi. Duk wanda ya kashe dukiyarsa a wata fuska da Allah bai yarda da ita ba, to wannan fa ba fi sabilillahi ba ne. Wa in akhlasa lillahi, koda ya tsarkake niyya yayi saboda Allah.
To haka na iya faruwa, mutum yayi saboda Allah a hanyar banza? Yana iya faruwa ko baya iya faruwa? Kamar ya? A ya sani. Ina? Jamil, kamar wanda zai kashe kuɗinsa a bid'a. An gane? Ya ce duk wanda za su yi zagayen bid'a a bana ni zan ɗauko musu makaɗa. Zagayen maulidi fi sabilillahi saboda san annabi. Za a iya samu ko ba za a samu ba? Eh? Wannan shi zai ce ya saboda Allah ne ko? To ba fi sabilillahi ba ne, dan bai dace da shari'ar Allah ba. Bari ku ji ma abin da malam ya ce a nan wurin. Ya ce karajulin yunfiqu alal bida'i, kamar mutumin da yake kashe dukiyarsa wajen yin tallata aikin bid'a, yuridu bidhalika wajha Allah, yana yin haka dan neman yardar Allah. Wa hadha kathir, malam ya ce irin wannan akwai su da yawa. An gane? Kamar waɗanda sukan riƙa gina wuri-wuri na musamman don a zo a riƙa taruwa, sufaye 'yan ɗariƙu su riƙa taruwa suna yin bid'arsu a wurin. Ko kuma mutum ya je riƙa gina manya-manyan hall, a nan ne za a riƙa taruwa, ya ce ya yi shi fi sabilillahi, duk ranar da za a yi bikin birthday a zo nan wurin a yi fi sabilillahi. Bikin birthday yana cikin shari'a ne? Kamar irin wannan. Wa bina'ul qusuri lil ma'atili, da wanda zai gina manya-manyan wurare ya ce nan gurin a daina yin zaman makoki a gida, a riƙa zuwa irin waɗannan wurin fi sabilillahi a zauna nan a zaman makoki. Zaman makoki yana cikin shari'a ne? An gane? Wa tabi'il kutubil mustamilati ala biɗa, ko mutum ya riƙa buga littattafai da suka ƙunshi biɗa ana yadawa a cikin mutane. Malam ya ce hadha qad yuridu al-insanu bidhalika wajha Allah lakinnahu khilafu shari'ati Allah. Mutum yakan iya yin wannan yana neman yardar Allah da shi, amma kuma ya saba wa shari'ar Allah. Fala yakunu fi sabilillahi, wannan ba zai taba zama fi sabilillahi ba. Mun gane wannan jama'a? Fa'ida ta shida, isbatul milkiyyati lil insani. Ashe duk abin da yake hannunka a yanzu Allah ya tabbatar cewa naka ne. An gane jama'a? Ashe kana da hanyar da zaka mallaki abu ya zama naka a shari'a kenan. Ina za mu gane haka? Allah ya ce mathalul ladhina yunfiquna amwalahum, sai bai ce amwalallahi ba. Asali dukiyar ta Allah ce, amma tunda ya baka yanzu dukiyar ka ce, dan haka kar wani ya taba maka. Fa innal idafata huna tufidul milkiyya, tunda Allah ya jingina dukiyar zuwa gare ka ya nuna kai ka mallake ta. Fa'ida ta bakwai, yadda Allah ya buga mana misali, yace ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila. Mutum ya ciyar ya kashe ₦100 ne. An gane? Idan Allah ya tashi riɓanya mishi, sai riɓanya masa ₦100 sau dubu, ai sau 700, zai kama nawa kenan? 70,000. 70,000. An gane jama'a? Kun ga yadda abin yake ko? Yanzu ka ga wani business, a ce ka saka ₦100, in za ka kwashe za ka kwashi 700. Ka shiga ko ba za ka shiga ba? Eh, da gudu ko? A ce ga wata harka, ka saka ₦100, idan za ka kwasa za ka kwashi ₦7,000, ya kake gani? Za ka shiga? In dai shari'a ta ce a yi ba sai a yi ba? Bare fa in ji ga wata harka wanda in na saka ₦100 zan samu 70,000. Ai abin da zan duba kawai, shari'a ta yarda da wannan hanyar? In ta yarda da ita, me kake tsammani? In ku ba za ku shiga ba, ku tsaya. An gane jama'a? Ai wannan kwadaitarwa ce. To ga hanyar, ga harkar, ka saka ₦100 ka kwashi 70,000.
Kuma duk 100 in ka saka, sai Allah ya ruɓanya maka zuwa 70,000 ɗin nan ko ma fiye, dace da irin imani da takawa da yanayi da halin da kake ciki. An gane jama'a? Fa'ida ta takwas, mun ji cewa lada da Allah Maɗaukakin sarki yake badawa da kuma falalar Allah mabuwayi da ɗaukaka ta fi yawa sama da aikinsa. Domin idan da Allah zai mu'amalance mu da adalcinsa ne, to idan ka bayar da ₦100 sai a baka lada gwargwadon ₦100. Haka ne? Adalci kenan. Idan kuma Allah zai mu'amalance mu da ihsani da falalarsa, sai ka bayar da ₦100, sai Allah Maɗaukakin sarki ya riɓanya ta ta zama 70,000. Wa ke son Allah ya mu'amalance shi da adalcinsa? Eh? Kun ga Allah karimi ne. Wai saboda karamcin Allah yanzu ba ma wanda yake so Allah ya mu'amalance shi da adalci. Mu shugabanninmu me muke so su yi mana? Mu adalcin ma muke nema, ba wai ihsanin ba. Amma yana neman ya gagara, ko ba haka ba ne? To wannan zai nuna mana cewa ashe wanda za mu riƙe shine tabbas shine dahir, ba kowa ba ne face Allah mabuwayi da ɗaukaka. Allah ka taimake mu riƙe ka da kyau. Fa'ida ta tara, akwai tabbatar da sifofi na aiki ga Allah madaukakin sarki, dan Allah ya ce wallahu yudha'ifu, ashe ruɓanya wannan aiki ne wanda Allah shi yake yi. Fa'ida ta 10, akwai tabbatar da sifa ta mashi'a, ganin daman Allah, dan ya ce liman ya sha'u, ga wanda Allah ya ga dama ya ruɓanya masa, sai ya ruɓanya masa irin wannan ruɓi ɗin. Allah ka sa mu cikin wanda za ka ruɓanya musu. Fa'ida ta 11, mun gane cewa Allah shi yake da cikakken iko da ƙarfi akan dukkan bayinsa a halittunsa gaba ɗaya. Babu wanda ya isa ya tare Allah ya ce don me? An gane? Dukiyarka yanzu taka ce, sai ka ɗauka ka ce ga tafi sabilillahi a hidiman masallaci. Idan wani ya zo ya ce ya za ka yaka, sai ka ce mishi mene? Eh? Na? Sai ka ce dukiya ta ce. To Allah a nan wurin ya ce yudha'ifu liman yasha, in ya tashi riɓanyawa da ninkawa zai yi ne ga wanda ya ga dama. Akwai wanda zai ce ya Allah me yasa ka ba wancan kaza, wancan kuma ka ba shi kaza? Ina ruwanka? Malam ya kawo wata kissa a nan wurin. An yi ja'in ja da wani ɗan bida'a mabiyan aƙidar Mu'tazila, waɗanda suke cewa babu ƙaddara, komai kai ganin damanka ne, kai ka zaɓa kai kai, da kuma wani cikin malamai ahlus sunna wal jama'a. Sai wancan ɗan bida'a ɗan Mu'tazila ya ce ara'aita in mana'anil huda wa qada alayya birrada ahsana ilayya am asa'a. Shi ɗan bid'an ya ce wa ɗan sunnar, yanzu idan kana ganin idan dai shiryarwa na Allah ne, batarwa ma a hannunsa yake, to idan Allah ya hana ni shiryarsa ya kuma jefa ni zuwa ga bata da halaka, ya kyautata mun ko ya saba mun, ya munana mun? In kai ne wace amsa zaka bayar? Eh? Eh? Wace amsa zaka bayar? Ba ku da amsa. To ga amsar kamar haka, ku riƙe ta da kyau. Sai wannan ɗan sunna ɗin, shi wancan ya faɗa haka ne don ya nuna cewa ayyukan da bayi suke yi ba sa hannun Allah a ciki. Sai wancan ɗan sunna ɗin ya ce idza in mana'aka ma huwa laka faqad asa'a. Idan Allah ya hana ka abin da naka ne, to lalle ya munana maka, ya cutar da kai, ya zalunce ka. Wa in mana'aka fadlahu Fadhalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Idan ko falalarsa ce Allah ya hana ka, to dama falala ta Allah ce, yana bayar da ita ne ga wanda ya ga dama. Wannan shiryar taka ce? Ta waye? Kuma dole ne sai ya baka? Yanzu amsa ta fito ko bata fito ba? Shikenan sai wannan ba mota zile ya kunyata. An gane? Fa'ida ta 12, akwai tabbatar da waɗannan sunaye guda biyu cikin sunayen Allah mabuwayi da ɗaukaka. Akwai alwasi'u, mai yalwa, akwai al'alimu, cikakken masani, domin Allah ya ce wallahu wasi'un alim. Sannan kuma duk abin da waɗannan sunaye suka ƙunsa na sifa, Allah ya sifantu da su. Sifofin su ne akwai as-sa'atu, sannan kuma akwai me? Akwai al'ilmu. Fa'ida ta 13, mun ji kwaɗaitarwa da zaburaswa akan a riƙa kashe dukiya ana ciyar da ita saboda Allah. Za mu gane haka a yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci falalar ciyar da dukiya ko kashe ta a tafarkin Allah. Domin Allah Maɗaukakin sarki bai ambaci wannan ba sai dan saboda irin ladan da ke ciki. Kenan an ambata ne dan ka ji romon da ke ciki, kai ma ka riƙa yi dan ka samu. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan shine ƙarshen abin da Malam Usaimin ya tattara na fa'idoji a ƙarƙashin wannan ayar. Ma je aya ta gaba ko mu kwana, Allah ya raya mu. Na'am. Bari mu kwana, na ga kuna ta bacci ne ma yau. Eh? Za mu kwana a nan. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa sati mai zuwa, insha Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda na karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu. Ya nuna min daidai ɗin a inda yake, ba mu ikon gyara. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu kwana na, akwai tambaya ko ƙarin bayani sai insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. In an ga dama sai a cire Abdu ɗin a riƙa kiran shi Jalal. In kuma an ga dama sai a mai da shi Abdul Jalil. In ana son ai ta'abidi ɗin shi, to sai a ce Abdul Jalil, yanzu sunan shi Abdul Jalil, kuma ba a buƙatan wani yanka. Eh, an gane? Eh, wasu sai su ce wai sai an sake yanka rago. To in jiwa ne? An gane? Eh, ba wani yanka rago a ciki. Na'am? To kaji, in an yanka rago za a sake mishi khutba ne? Kaga ai ba za a sake yi ba ko? To ba maganar sake sabon yanka. Wannan tambayar dan an yi tambaya akan ta ne, amma tambayar baki mun ce sai ta shafi maudu'i ko? Na'am. Wa alaikum salam.
Game da riya.
Riya.
Wato wajen cewa fi sabilillah, wato sai tun daga farko ya ta shige shi, sai da tsakiya kuma ya fahimci abin da ya abu, sai ya gyara ikhlasin shi. Wato abin da ya yi baya.
Na baya ya watse. Daga lokacin da ya tsarkake niyyarsa ya ci gaba da yi dan Allah, daga wannan za a fara bashi lada. Malamai suke cewa idan aiki farkon shi na da alaka da ƙarshensa, idan riya ta shiga farkon shi, in ta ɗauki zango mai tsawo to ta cinye shi. Idan kuma da shiga Allah ya sa mutum ya ankare ya gyara niyyarsa, to shikenan wannan riyar bata ta farko da ta ɗan shiga aikin bata ɓata shi ba. An gane? Amma idan aiki na farko bai da alaka da na ƙarshe, yanzu kamar sallah, Ƙarshen na iya gyaruwa, farkon bai gyaru ba. Ko ita ibada ce a dunkule, in kaga ƙarshen yayi kyau, farkon ne yayi kyau. Haka in kaga ta karɓu, to da farkon da ƙarshen ne suka yi kyau. Babu yadda za a yi farko yayi kyau, ƙarshe bai kyau ba, sallah ta karɓu. Haka babu yadda za a yi farko ya ɓaci, ƙarshe kuma yayi kyau, sallah ta karɓu, ba wannan. Sai dai idan abin da ya shiga a farkon ɗan kaɗan ne, to Allah na iya yafe wannan. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Amma idan ibada farkon ba ta da alaƙa da ƙarshen, ya fitar da ₦100,000 yana so ya yi sadaka fi sabilillahi, sai ba daga 1,000 zuwa 10,000 duka ya yi da riya ne. Sai Allah ya ankarar da shi ya gane, daga dubu na 11 har zuwa na ƙarshe ya bayar, ya yi su da tsarkin niyya fi sabilillahi. To shikenan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ladan wannan 90,000 da ya bayar. An gane jama'a? Allah ya dace da mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Misalin da ka kawo a wani a mutum zai ce
Na?
Hanya mara kyau wajen bayanin da ka yi zaman makoki shi ne al'umma za ka ga in mutum zai wani sai ce bai damu da mamaci.
Kuskure ne. Wai dan mutum an yi masa rasuwa bai zauna an yi zaman makoki da shi ba, sai a ce wai bai damu da shi ba. To ai mutane ba su za su yi maka hukunci ba, daɗinta kenan. Hukunci yana hannun wane? Yana hannun Allah. Idan muka gane haka, muka fahimci haka, to mi abin da Allah yake so. Mutane kuma mu ƙyale su, ba ka iya gamsar da su. Duk yadda kai, sai wani ya ga ka ɓata masa, sai ya zage ka. An gane jama'a? To mi ƙoƙari mu nemi yardar Allah. An gane? Amma maganar zaman makoki, wannan bai da asali a addini. Bai da asali a addini. A ce an je an ware wani wuri wai an zauna a nan ne za a riƙa zuwa karɓan gaisuwa, ba wannan. Idan aka tafi aka binne shi kawai, kowa ya tafi harkan gabansa. Musamman ma yanzu da ake da waya. Ko ba haka ba? Idan ka zo neman shi a gidansa baka same shi ba, inda gaske kana son ka yi masa ta'aziyya, ka bi shi ofis ko ka bi shi kasuwa. Yana gona, ka same shi a gona. Yana shago, ka same shi a shago. Idan kuma hakan ma bai yiwu ba, ka iya kira a waya kai masa ta'aziyya. Ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Amma galibi wannan zaman da akan zauna a yi, babu alkhairi ma a ciki da ake tattauna. Sai ka ga an bige da fira na duniya. Ƙarshe har a kai ga yi da mutane da cin namansu da aibanta su da zaginsu. Duk abincin da aka shigo da shi a ce wannan na gidan wane ne? Eh, an gane? Eh, ta ai na gidan malam wane ne. A ce ba shi yasa muka gan shi kandas. Ai na gidan alhaji wane ne, a ce haba, no wonder, kuma tso da shi nan gaba. An gane jama'a? Allah ya shirye da mu. Wa alaikum salam.
Ko dukiya da ake ba ɗan ƙwadago bayan ya gama aiki ko almajiri, shi ma yana shiga cikin ciyarwa fi
Yana ciki. Yana ciki, duk da aiki ya maka. Wannan dukiyar da ka kashe ta ne ai. Ila mun gane. Na? Dukiyar ka kashe ta ne. Za ka iya sa wani ya je ya daki wani ka biya shi. To a nan fi sabilillahi ne? Fi sabili shaitani ne. Wannan kuma aiki ne maka na alkhairi, na neman arziki wanda Allah ya halasta maka, kuma ka ɗauka ka biya shi. Dukiyar dai ka kashe ta. Saboda haka in an kashe dukiya, ɗaya ne cikin biyu ko uku. Ko dai ya zam Halas, akan halas aka kashe ta ko kuma akan me? Haram. Amma asalin abin da ake nufi da wannan ayar shine wanda kake yi na kyauta ko sadaka. Ka fahimta? Amma duk dukiyar da ka kashe, sai an ji ta ina ka same ta kuma ta yaya ka kashe ta. Kila mun gane. Allah ya datar da mu. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Kaga wannan barna ne, wanda yake yin sallah da tufafi wanda ya wuce idan sawu, isbali kenan. Barna ne wanda shi kuma wannan barnar Allah ya haramta ta. To amma an haramta ta ne a sallah ko an haramta ta ne umuman? An haramta ta ne umuman. Saboda haka laifin yana nan, amma idan an yi sallah da wannan tufafin bai taɓa sallar ka ba, sallar ka ta yi. Ina zuwa da Allah, ku bari in gama ɗaya. An gane jama'a? Ka fahimce ni? Wanda yake sa tufafi su wuce idan sawu, a aya ta gaba ma za mu ji. Akwai hadisin. Idan an zo ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wala yu'minu billahi wala bil yawmil. Kafin wannan ma wace aya ce bayan wannan da muka karanta a yau? Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ganiyyun halim. Dan mun zo a cikin hadisai na malaman tafsiri da suka kawo, za mu ji hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum uku Allah ba zai magana da su ba ranar tashi alkiyama, wanda a cikinsu akwai almusbil, shine mai yin isbali, ya saki tufafinsa har su ja ƙasa. Idan ya saki saboda takama da nuna ya isa ne, to wannan yana da azaba mai raɗaɗi, kuma Allah ba zai kalle shi ba ranar tashi alkiyama. Idan kuma sakaci ne ya sa shi yayi wannan, to ya aikata babban zunubi, amma bai kai wancan barnar ba. Duk da laifin da ke ciki, ba a cewa kuma idan mutum ya yi sallah a haka sallarsa ba ta karbu ba. An gane? Allah ya datar da mu. Na'am.
Malam, me bambanci kyauta da sadaka?
Eh?
Kyauta da sadaka.
Kyauta kana yin ta ne ga wanda ya ma fi ƙarfin sadakan. Abin da ka bashi, ta yi ma yana da shi, ko yana da wanda ya fi ma wanda ka bashi, ka ɗauka ka bashi. Sadaka kuma ana yin ta ne ga talaka mabukaci. Ka gane? Wannan shine bambanci. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana karɓar kyauta kuma yana ci. Amma aka ce mishi sadaka fi sabilillahi, zai karɓa amma ba zai ci ba, sai dai ya raba wa mabukata.
Wurin mizani ba?
Eh?
Wurin lada.
Duk abu ɗaya ne, ciyarwa ne fi sabilillahi. Za a duba waɗancan qualities ɗin, iya irin qualities ɗin da wannan kyauta ko sadaka ta cika, irin ladan da Allah zai bayar rubanya. Ka gane?
Malam, a cikin wannan za ka iya ba wanda ya fi ka kuɗi da bashi sadaka, bashi kyauta, malam?
Me zai hana? Baka ji hadisin tahadu tahabu ba ne? Ku riƙa yin ma juna kyauta. Wannan yana dasa ƙauna da soyayya a zukatan. An gane jama'a? Ya fi ka nesa ba kusa ba, ka sani. Wannan abin da ka bashi ba komai ba ne a wurin shi. Kuma duk yadda mutum ya kai, bari ku ji. Duk yadda mutum ya kai, yana son a nuna wani nau'i na tadamuni, solidarity a tare da shi. Akwai gwamnan da aka yi, yana gwamna zai aurar da ya. Wata ‘yar uwar shi dangi ne daga ƙauye, ta kiwata zakaranta, Ta ɗauko zakaran nan tun daga ƙauye, ta zo ta shiga gidan gwamnati, aka gaisa, ta ce wane ganawa gudunmuwan bikin, ta ba shi zakara. PA zai karɓa, ya ce kai bari, shi da kanshi ya karɓi zakaran ya riƙe. Yayi godiya, yayi godiya, yayi godiya, ya kuma miƙa ma PA ya ce a yanka mun shi nake so in ci. To gwamna me zai da wani zakara? Inda a tunaninmu ne ya fi ƙarfin wannan ko? To mu daina wannan tunanin. Ko yaya ne kai kake da shi, ka yi. Allah ya datar da mu. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Akwai wani malami ne da ya karatu yake bayani akan hadisi na mara amana binniyat. Ya kai mai tambaya ne, yake ba da misali da wani miji ya rubuta takardar sai yana da mata biyu a misali. Ya rubuta takardar sai amma bai sa sunan wanda ya saka ba. Sai ɗaya daga cikin matan da ya rubuta takardar ta karanta. Ta karanta sai ta mai ta aji. Sai yake cewa wai ai da ta ɗauka ta karanta ta saka. Shi ne ke a ƙara bayani.
To ai ya sake ta ne. Ya saki zancen ne. Irin kan mai uwa da wabi ɗin nan. Wannan shine abin da ake cewa kaza da tone-tone. Ta tono wukan yanka ta. Me ya kai ta? An gane jama'a? Ya rubuta ni wane wane kaza na sake ki saki ɗaya. Ko? Bai rubuta sunan matar da ya saka ba? Ko? Ya aje. Har da sa hannu da signature. Duk wacce ta ɗauka ta karanta ita ce ta sako. Me ya kai ta? Ni ma yana da wannan fahimtar. Ni ma yana da wannan fahimtar. Dan yanzu saƙon ya isa gare ta. An gane jama'a? Idan da a ce ba ita yake nufi ba da ya rubuta sunan ɗayar. Amma tunda bai rubuta sunan ɗayar ba, ya saki abin a haka, to duk wanda ta faɗa kanta ita ce. To ai waye ce ba ita yake nufi ba? Ita yake nufi. Ya za ya ce ba ita yake nufi ba? To da wata hujja, da wani dalili? Ai bai ma kila bata tambaye shi ba. Eh.
Shi bai san ko ta ɗauka ta shi ba.
Na.
Shi bai ma san ta gani ba. Kawai suka karanta ta gida ta aji.
Kuma saki ne ya ce yayi. Yayi mata. Yayi mata.
Wato ya halasta mutum ya ringa rubuta yana ajiyewa?
Eh?
Ya halasta ya ringa rubuta yana ajiyewa?
Ai lalura take sa a yi haka. Ko? Saki halas ne. Saki halas ne. Amma ka san ba abin da ke jawo saki sai lalura, sai dole.
A wancan maganar da aka yi
Na'am.
Mana maganar saki saki. Mutum ne ya rubuta takarda. Iska matan shi saki ɗaya.
Na'am.
Ta koma. Aka ci gaba da. Na kawai me ya faru, me ya faru? Kawai sai ya rubuta mata. Shi wani ya sake ta. Saki dama can da ɗaya. Yanzu kuma ne miki.
Eh.
Ya sa one, ya sa biyu bracket. Kawai sai sanda ba.
Na'am.
Kawai ta gani. Aka zo tattake, aka zo bayani. Iyayenta suka ce a'a, Ai wasu suna nan akan wancan mazhaba na Imamu Malik. Inda wancan saki ya kai ga amma kai yanzu a gida ya bayanin ka take nufi? Ce to shi ya yi wancan ɗaya tabbas ya wannan kuma ya yi biyu, amma shi ya je ya samu fatawa mata bayan sana a matan shi. Sai ce ai ba wannan magana, kawo musu hujja. Ya ce akwai hujja mana. Sai ce a su suna nan kan mazhaban Imamu Malik.
Malikiya.
Kaga wannan ina wannan magana ne?
Eh, ai mun karanta shi ana a karatun tafsiri in kun manta, in ba ku manta ba. Da muka zo tafsirin faɗan Allah Maɗaukakin sarki at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Mun ji bayanan malamai, musamman Malam Usaimin, Allah ya ji kanshi da rahama. Ke cewa wannan saki ana yin shi ne marra ɗaya kenan ko, sannan marra biyu kenan ko, to daga nan wurin in ya so ya riƙe, in ya so ya saki. Abin da ake kallo shine sakin, ba wai adadin da aka furta ba. An gane jama'a? So nawa aka yi sakin? Eh, shine marra marra marra. Yanzu so nawa aka yi?
So biyu.
Sau biyu aka yi.
Amma saki.
Amma adadi ya ce uku. Saboda haka shi za a tambaya, me kake nufi? Ce eh, haka nike nufi, amma kuma ni ina son matata a yanzu biyu ne mata, saki biyu ne mata, dan so biyu na sake ta. Idan a hujja da dalili ne, shi yafi hujja da dalili, shi yafi hujja da dalili. Domin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya ce wa matarsa ya sake ta saki uku ma a kalma ɗaya ɗaya ake ɗauka. Haka abin ya faru a zamanin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sai a zamanin Umar ne da ya ga wannan yayi yawa sai ya kawo ka'ida. Ya ce duk wanda ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, to ta saku ukun nan.
Bayan sai na Umar, malam.
Na'am.
Ai akwai Usman ibn Affan. An ci gaba da samun irin wannan a kasa kasa.
A ban ji abin da aka samu a fatawar Ali ibn Abi Talib yana nan a farko shi. Yana nan a tsarin farko. Saki ana yi ne marra marra marra. Yawan adadin sakin ba wai yawan furtawa ba. Allah ya sa kun gane Hausata. So nawa aka yi ba wai nawa aka ce an yi ba. Wannan ita ce ta asali. Mu kuma nan a Najeriya Malikiya muke bi. Wanda Malikiya ta ɗauki wannan fatawa ta Umar radiyallahu anhu, shi ta ɗauka a mazhabar Malikiya. Wanda ya saki matarsa ko so ɗaya ne ya ce ya sake ta saki uku, ta saki uku. Amma idan hujja da dalili ake nema, to wannan fa shine yake da hujja.
Kawai malam sai ya ce ya mai da matan shi, kawai dai suka ci gaba da maganar aure.
Na'am.
Nan kuma iyayenta sun ce a ba wannan magana.
Ai ba su da iko.
Sai ce shi fa ya mai da matan shi.
Na'am.
Shi fa ya mai da matan shi, kawai shi ne ci gaba da Mu'amala da ita.
mu'amala da ita. Aure suke yi.
Aure suke yi.
Aure suke yi. A'a, wa alaikumus salam, ya isa haka.
Malam, akan tambayar nan ne malam.
To ya za a yi tambaya kai kuma ka shigo da tambayar ka a cikin tambayar wani?
Malam, cikin sakin ne malam da ake
To, na'am.
Wanda in an yi saki malam da suke cewa wai saman al'arshi yana girgiza, aka ce na sake ki saki ɗaya. Sai saman al'arshi ne girgiza malam. Shi ne ƙarin bayani.
Ban sani ba. Ka nemo hadisin sai ka zo da shi sai a tattauna. Yawwa. Masail na addini suna da Yana da muhimmanci a riƙa ɗauko su daga tushe. Shi yasa a lokacin da muka zo tafsirin wannan ayar, ai ina jin wurin sati 2 ko sati 3 muka yi, saboda mas'alar mas'ala ce hassasa, ana yawan tattake wuri a kanta. Muka bibiya abubuwan da malamai suka faɗa suka rubuta, na zo na karanta mana ana. To idan kaset ɗin na nan, a koma a sake jin wannan kaset ɗin, zai taimaka mana matuƙa gaya. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Sai mu kwana anan ko? Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda, wa khudh bi nawasina lil birri wat-taqwa. Allahumma aminna fi awtanina, wa adim al-amna fi rubu'ina, wa aslih a'immatana wulata umurina, waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba ridaka ya rabbal alamin. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا. اللهم أحسن إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا واستقرارنا وأعراضنا بخير فأجر الخير على يديه. ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا واستقرارنا وأعراضنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك، اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، وأخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره واستر عيبه واشف مرضه وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم وتقبل من كل من يساهم في إمارة مسجدنا هذا، ومن كل من يسعى في نصرة دينك يا رب العالمين. تقبل منهم الحسنات وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروآت، وأمن لهم الروآت، وخفف لهم اللوآت، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. لا نلتفت في مهماتنا إلا إليك، ولا نعول في جميع أمورنا إلا عليك، فول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا، وأصلح فساد قلوبنا، واشرح واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا برحمتك أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.